أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 25 ga watan 11 watan Zulqa'ada kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 6 watan Jun miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na Bulugul Maram, wanda in kuna biye muna cikin littafi mai magana akan laifuffuka daban-daban. Har a ƙarshe karatunmu da ya gabata muka shiga babi mai magana akan kashe waton ɗan ta'adda da kashe kuma wanda ya yi wanda ya ridda. Ɗan ta'adda muka ce shine ɗan tawaye a nan aljani. Muka ji hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da shi. To karatun da ya gabata mai magana akan tawaye ɗin da kuma laifuffuka na wanda mutum ya yi ta'addanci akan ɗan uwan shi, wanda ta'addancin nan mun ji shine ta'addanci a jikin shi, kamar shi cire mashi wata gaba, shi karya shi, shi mashi wani rauni, duka mun ji irin kisasin da shari'a ta tanada wanda ake yi. Yau kuma da ikon Allah za mu shiga cikin hukuncin shi mai ridda, hukuncin ridda, wanda za mu fara da hadisin Mu'az insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ما يتي وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه في رجل أسلم ثم تهود قال لا أجلس حتى يقتل قضاء الله ورسوله فأمر به فقتل. متفق عليه. وفي رواية لأبي داود وكان قد استتيب قبل ذلك. Wannan hadisi na Sayyidina Mu'adh ibn Jabal, Allah ya ƙara mashi yadda. Kun san Mu'adh ibn Jabal ɗaya ne daga cikin manya-manyan sahabbai, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suke malamai, domin har ma fatawa yana yi a cikin sahabbai, yana ba da fatawa. A cikin wani hadisi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafi sanin ilimi na alhalal wal haram, me halat me haram a cikin sahabbai na babu kamar Mu'az. To Mu'az bin Jabal, a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi zuwa ƙasar Yemen. Annabi ya fara aika Abu Musa al-Ash'ari a Yemen. Bayan ya aika shi, daga baya koma aika Mu'az domin ya taimaka mashi. Sai suka raba Yaman gida biyu.
Da sama da ƙasa, kamar ka ce gefen a kudanci da gefen arewanci. Kowane su ya shiga yana da'awa a matsayin mai da'awa, a matsayin shugaba, a matsayin jagora. To kafin Mu'azu ya fara aiki, yana zuwa sai ya isa ƙasar Yemen ɗin, sai ya samu Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, na cewa shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko shi domin su yi da'awa, amma kowa da nashi ɓangare. Abu Musa al-Ash'ari ya yi marhabin da Mu'azu ibn Jabal, ya girmama shi. Ku duba irin ta'awun taimakekeniya tsakanin sahabbai. Bai ji haushi ba, bai cewa an bashi abin nan an zo an raba an ba wani. A ai shi al'amari na da'awa al'amari na ci gaba ne, haka ne? To don haka yana zuwa sai shi Mu'azu ibn Jabal, Abu Musa al-Ash'ari ya ɗauki filo ya saka ma Mu'azu ibn Jabal ya ce ya zauna. Ana haka sai ya gani wani mutum can ɗaure, an ɗaure shi. Sai Mu'azu ibn Jabal yake tambaya Abu Musa al-Ash'ari, me ya faru da wannan? Sai ce mai ai da ba Yahudi ne, sai ya musulunta, yanzu kuma ya dawo ya sake koma Yahudanci, ya kafirta. Sai Mu'azu ibn Jabal ya ce ma Abu Musa al-Ash'ari, shine wannan hadisi, la ajlisu, ba zan zauna ba hatta ya kutal, sai an kashe shi. Qada'ullahi wa rasulihi fi rajulin, ga wani mutum. Koma farkon hadisin, shi Abu Mu'azu ibn Jabal fi rajulin yayi magana ga abin da ya shafi wani mutum aslama, ya musulunta, bayan ya musulunta sun matahawwada, sannan ya koma ba Yahudi. Kala, sai Mu'adh ibn Jabal ya ce la ajlis, wallahi ba zan zauna ba akan wannan filo hatta yuqtalu, sai an kashe shi. Hatta yuqtala, hatta anna kenan al-mudmara. Qada'ullahi, hukuncin Allah, wa rasulihi, da manzon shi, shine wannan hukuncin Allah da manzon shi na cewa wanda ya shiga musulunci sannan ya kafirta, hukuncin kisa ya haushi, sannan wato za a mishi hukuncin ridda. Kun ji inda hukuncin ridda ya zo. Fa amara bihi, ya yi umarni da shi, fa qutila, haka kashe shi. Muttafaqun alaihi. A Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. To mun ji lafazin Bukhari da Muslim. Ga wata ruwaya, fi riwayatin Abi Dawud, ga wata ruwaya ta Imam Abu Dawud a cikin sunan nashi na Abu Dawud, wa kana qad istutiba qabla zalik, sai da aka bashi tuba. Kun ga kenan hukuncin ridda ana ba da tuba, a ba mutum tuba har kusan kwana 3, a kira mashi malamai su zauna da shi domin su dawo da shi abin da yake da confusion a kan shi, a walwale mashi. Amma idan ya ci gaba da taurin kai da abin nan, to wannan sai a kashe shi. Kun ga kenan a ruwayat Abu Dawuda ana ba mutum tuba sai in bai dawo ba. Amma ga ruwayar Muslim ba mu gan shi ba, ba mu ga wannan ƙarin ba. Tunda wannan ruwaya ko ita ta Abu Dawuda ta inganta, to don haka a ƙari ne kuma ga ƙa'ida ta malaman hadisi, a ƙari na fiƙa wanda ba laifi ba ne, bal ma ana aiki da shi. Kuma a usulul fiqh muna da wata ƙa'ida wadda ke cewa man alima hujjatun ala man lam ya'lam. Wanda bai sani ba hujja ne akan wanda ya sani. Don haka yanzu nan idan ma Bukhari da Muslim ba su ga wannan hadisi ba ko kuma bai inganta wajen su ba, to wannan wanda ya inganta hujja ne, za a ƙara hukunci akan shi. Don haka za a kashe shi bayan an ba shi tuba. Shine ma'ana. Kun gane ko jama'a ko? Ba wai za mu ce kawai ai wannan ruwayar Bukhari da Muslim ta inganci ba, kawai da mutum ya ridda a kashe shi ba za a ba shi tuba ba. A'a, sai mai aiki da dukkan waɗannan ruwayoyin guda biyu, da ta Bukhari da ta Muslim min janib, da kuma ta Abu Dawud. To Sai mu je hadisi na gaba na Abdullahi ibn Abbas. Wa an ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya shaidar da shi da mahaifin shi Abbas, ko shi babban sahabi ne. Kawu ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, man baddala dina, duk wanda ya canza addinin shi, faqtuluhu, kashe shi. Shi wannan hadisi rawahu Bukhari, Bukhari ya rawaito shi, hadisi mai lamba ta 6922. To jama'a, mun ji duka wannan hadisan guda uku suna magana akan kashe mai ridda. Hikimar da take a ciki na kashe mai ridda, wanda ya ridda, shine zai zama fitina. Wani zai ce ai wanda ga wanda bai ma taɓa shiga musulunci ba, shi kuma wanda ya shiga, me yasa za a kashe wanda ya shiga musulunci ya fita? Wannan ya fi hatsari, saboda wanda ma bai da niyyar fita musuluncin da ma haifaffen musulmi ɗin zai ɗauka abin sauƙi gare shi, sai ya zama an shirya wani abu na threatening ɗin musulunci a yi ta fita. Kai ma kai kan wannan da ya fita ɗin zai fi zama musiba da hatsari ga musulunci fiye da wanda ma bai taɓa jin ƙamshin musulunci ba. Yanzu idan kuka duba waɗanda suke da musulmi, sannan daga baya kiristoci ko wannan missionaries suka zo suka kafirta su, sun fi zama abin nan aduwan ladudan ga musulunci fiye da wanda bai ma taɓa abin nan jin ƙamshin musulunci ba. Yashi ne za ka ga da yawa ko a nan Najeriya, kafirai na arewa, musamman waɗanda suka taɓa abin ga musulunci, sun fi ƙiyayya da musulunci fiye da kafirai na kudu. Ku duba wannan kafirin na Sokoto, ai ga tarihi kamar da aka ba da tarihi cewa a da musulmi ne da shi da iyayen shi, kamar ma almajiri aka kai shi, sai su missionary suka kafirta shi, suka mai da shi kirista. To yanzu babu wani wanda yake ƙiyayya da musulunci da in taro aka kira shi, minti 5 idan aka bashi sai ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya zagi musulunci, ya ayyara musulunci, ya aibanta musulunci, duk yadda ka yi da shi. Kuma wannan kafirin shine sunan manyan mu suke mu'amala da shi, abokinsu ne, da shi suke mu'amala. In taro za a yi, za su gayyato shi, su ba shi girma da mahimmanci fiye da ma malaman musulmi, wal iyazu billah. Kuma girma ya faɗi da feeling na inferiority complex da suke cikin waɗannan shugabannin masu ɗauka ce da daraja. Ina daraja ga maƙiyan Allah? Ina daraja ga wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da daraja a wajen shi? Ina daraja ga wanda aka kawo for wani mission a Sokoto a matsayinta na abin nan daula ta musulunci, cibiya ta musulunci, an kawo wannan maƙin Allah da manzon shi domin ya juyar da mutane, ya karkatar da mutane, an kawo shi for the purpose, for the mission. Amma kun ɗauke shi, kun runguma shi, kun ɗauke shi da daraja, saboda dai kawai addinin musulunci bai da muhimmanci, bai da daraja wajen ku. To kun ji wannan shine hikima ta kashe wanda ya ridda. Amma wanda bai ridda ba yana kafirin shi, wannan hukunce hukuncen shi mun karanta ta can baya, hukunce hukunce daban-daban. Mun ji akwai kafirin amana, akwai abin nan zimmi, ko ba haka ba? Ba abin nan bayan kafirin amana akwai zimmi. Mun ji cewa a har wa yau akwai muharib, wanda kafiri ne wanda za a abokin faɗa, wanda ana yaƙi da su, yaƙi ne ko da yaushe. In sun samu sa'an mu kashe su, in sun samu sa'an mu kashe mu, yaƙi ne tsakanin mu, shine muharib. Har wa yau akwai kafiri wanda shi kuma a tsagaita wuta aka yi zuwa wani lokaci. Duka waɗannan akwai nau'ukan su Akwai wanda za su biya jizya. Haka ne? Don haka da haraji ga al'amarin kasuwancinsu. Duka wannan a daula ta musulunci, a tsari na daula ta musulunci tsare yake. To kun ga ya bambanta da wannan wanda ya zama ya yi ridda. Don haka a wannan hadisan guda uku, da hadisin Mu'az ruwayar Bukhari da Muslim, da hadisin Sayyidina Abbas ruwayar Bukhari kawai, da hadisin Abu Dawud ruwayar ko shi Mu'az, mun ji cewa dai duk wanda ya canza addinin shi ya kafirta, za a yi mashi haddi na kisa. To a nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa faqtuluhu, kashe shi, yana nufin gama garin musulmi? A'a, wannan nan shugabanci zai zo. Don haka ɗaukar hukunci shine na ridda, shine hukuma za ta ɗauka, hukuma ta daula ta musulunci, don kada a bar abu ya zama fauda, ya zama kama karya. Kun gane? Dan idan muka duba nan, a nan da faƙutila, fa'amara bihi faƙutila, ya umarni da shi aka kashe shi. Kun ga wannan a matsayin Mu'az, ɗin Mu'az ne ya yi umarni a matsayin shi na shugaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam aiko. In Abu Musa al-Ash'ari ne ko shi a matsayin shi na shugaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan game da maganar kashe mai ridda. To sai mu ce hadisi na gaba. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna a'ma kanat lahu ummu waladin tashtumu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa taqa'u fihi fayanhaha fala tantahi faqatalaha, falamma kana ذات ليلة أخذ المغول فجعله في بطنها واتقى عليها فقتلها، فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ألا اشهدوا أن دمها هدر. رواه أبو داود ورواته ثقات. Wannan hadisi wanda Imam Abu Dawud ya rawaito ya kawo a cikin littafin shi na Sunan Abi Dawud, kuma dukkan waɗanda suka ruwaito wannan hadisi dukkan su siƙa ne, amintattu ne, suna kiyaye har da ta hadisi, ba a tuhumce su da ƙarya ba, ba a tuhumce su da waton rashin har da ba mantuwa ba, kai kan siƙat ne. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya kawo shi a hadisi mai lamba ta 4361 daga Abdullahi ibn Abbas. Wannan hadisi yake cewa daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara mashi yarda da shi da mahaifin shi, cewa akwai wani makaho a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, makaho ne, yana da ummu walad. Abinda ake ce ma ummu walad shine baiwa wadda baiwan mutum sai tara da ita, sai ta haifan mashi ɗa. To wannan ummu walad ta zama uwar ɗan shi, yanzu ba zai saida ta ba, duk da a farkon musulunci ana saida ta. Sai Sayyidina Umar ya tara sahabbai, aka yi ittifaki akan cewa daga yanzu ummu walad ba za a saida ta ba, saboda mutane suna abusing ɗin wannan, sai kaga mutum ya haihu da baiwar shi, ga ɗanta, sai tafi ya saida ta, ya raba ta da ɗanta, wanda ba ko ɗa namiji ba, ko ba ɗan adam ba, ko abin nan me yake da suna, ko dabba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a raba ta da ɗanta, matuƙar ɗan nan bai kai wata maisar waɗa ba. To da ya zama ana wannan, sai ya zama Sayyidina Umar ya sa wannan ƙa'ida, sai ta zama ijma'i tsakanin sahabbai. Dan me ake cewa ijma'i? Shine a zartar da wani hukunci kuma dukkan al'umman musulmi babu wanda ya musanta, kowa ya yarda da wannan hukunci. Dan saboda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam girman mai girma bai sa su me, ba zai sa su yi shiru ba, ba su shiru akan ɓanna. Don haka ko dai su faɗa ga bakin su cewa sun yarda, Ko kuma su yi shiru ya zama ijma'us sukuti. Abinda ake cewa ijma'us sukuti shine an yi a gabanka ko da baka ce ko ƙala ba, shirunka shi yake nuna cewa ka yarda, asumtu rizan. Saboda a ƙa'ida wadda take cewa shiru, kun gane ko, lokacin da ya kamata a yi magana abin nan ne, mene ansa ne, yadda ne, don haka sun yadda kenan. To don haka wannan dai ita ake ce ma ummu walad. To wannan ummu walad din ba musulma ba ce. Wannan dama asali me ake ce ma a bauta, asalin bauta ai kafirci ne. Mutane wanda a can da ba musulmi ba ne, sai aka bautar da, aka je aka kama su a matsayin ganima da su da 'ya'yansu. Dama shine bauta, ko ba haka ba? To wannan ummu walad ta shi wannan makahon ko da yaushe saboda kafircinta ta shtumu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kullum cikin zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, tana kiyayya da annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kiyayyar tata ta fito ga fili. Wannan shi nuna mana cewa irin kafirai abubuwan da suka ɓoye a cikin zukatansu. Wani ke gaya min akwai mai aiki a wani gida, saboda ƙiyayyarta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sunan ma annabi ba ta faɗa, sunan annabi ba ta faɗa, tana jin ciwon ta faɗi sunan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai dai ta faɗi wani abu amma dai ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma tana nan a gidan abin nan, kuma an sani saboda rauni irin na musulmi an ƙyale ta. Kun ga wannan bai dace ba, saboda Allah ya gaya mana wa ma tukhfi suduruhum akbar qad badatil baghdha'u min afwahihim, ƙiyayya ta bayyana a bakunansu. Kuma wannan arniya ɗin su ne da wanda muke magana arnan arewa ɗin, waɗanda ƙiyayyarsu ta fi ga musulunci fiye da na kudu. To abinda suke faɗa a bakinsu Allah ya gaya mana cewa wa ma tukfi suduruhum akbar, abinda yake cikin zukatansu ya fi tsanani fiye da abinda suka bayyana. To wata fihi kullun tana aibanta annabi sallallahu alaihi wasallam, tana suka ga annabi, bayan zagi ga suka. Fayan haha, kullun yana jan kunnenta, falatan tahi ta ƙi hannu. Sai wanda ƙiyayya ta dabaibaye zuciyar shi, wani lokaci bai ko sani saboda ƙiyayya ta riga ta dabaibaye zuciyar shi. Kuma wannan mafi yawa da wahala ka ga cewa ya dawo, saboda abin nashi ya wuce na tunanin cewa gaskiya yake nema. A'a, wannan ƙiyayya ce, ba gaskiya yake nema ba. Don shi ne za ka ga mafi yawan waɗanda Allah ke wa ni'ima da baiwa na su gane addini su ne waɗanda duk ƙiyayyar da kaga suna yi, to su da gaske suke a cikin zuciyarsu, gaskiya suke nema. To falan ma kana za ta laila, a wata rana da daddare aka ce sai ta ci gaba da wannan zage-zagen da aibanta annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana haka da daddare a hazal migwal, wannan makahon ya ɗauki sandar shi. Aka ce migwal sanda wadda take da a ta ɗan abin nan lankwasa haka da kana aza mata hannu. Faja'alahu fi batniha, ya saka mata a cikin cikinta. Wa anka alaiha, kun gane ko, ya zauna akan ta. Faqatalaha, kun san makaho, faqatalaha, sai ya kashe ta. Fa balaga zalika annabiyya sallallahu alaihi wasallam, wannan labari ya kai ma annabi cewa ga fa abin da makahuwa ne yayi, wannan mai kiyayya da annabi sallallahu alaihi wasallam, mai kiyayya da shi, shi ka ya kasa haƙuri ya abin nan ya kashe ta. Kuma kun ga baiwar shi ce, kuma har yana da ɗa da ita, kuma ya san in ya kashe ta hasara zai yi don matsayin dukiya take a kan shi. Bai tunanin cewa bari ya saida ta bai huta da ita. Kun ga wannan ƙarfin imani da wanda ya kai ma annabi labari, ya kai ma annabi, faqala annabi sallallahu alaihi wasallam ala ishhadu, Ku saurara ku ji, ku shaida, anna damaha hadar, hadar, jininta ya zama na banza, ba wani biya da za a yi. Ta tashi tutar babu, babu wata diya ko a ya kashe banza. Wannan hadisi malaman musulunci ba su da tantama ko saɓani akan hukuncin wannan hadisi na cewa wanda ya kashe, wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam kashe shi ake. In ma akwai inda ja'in ja take shine, shin hukuma za ta kashe shi ko kuma har al'umma musulmi za su yi? Yanzu mun ji hukuncin mai ridda ko cewa idan mutum ya ridda ba individual mutane za su kashe shi, hukuma za ta kashe shi. Haka ne? To amma yanzu ga hadisin Abdullahi ibn Abbas na wannan makahu. Annabi ma sallallahu alaihi wasallam da yake a hukuma shine matsayin shugaba na hukuma ta musulunci, daular musulunci a wancan lokaci, bai ma sani ba, labari ya kai mashi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce me yasa baka kawo da bani zartar mata hukunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu maganar stamp ya ce yayi. Kun gane jama'a ko? Nan ne maganar take. Don haka shi yasa lokacin da wata kafira ana ce mata Debora ta zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a Sokoto, kowa ya ji zagin nan, zagi na cin mutunci na in kana da imani dole zuciyarka ta sosa. Ana magana fa saboda kiyayya su wannan su ne arnan arewa din. Su kan a colleague ɗinta suka yi mata, suka yi mobilizing ɗin kansu, suka yi mata fabiyadihi. Da suka yi mata fabiyadihi aka taso daɗin abin duka malaman Sokoto da Ahlus Sunna wanda da Izala ne da Salafiya da wa da wa da ɗariƙa kai har da 'yan Shi'a, dukkansu suka yi ittifaki akan wannan hukuncin yayi, kuma mu muna bayan waɗannan yaran da suka zartar da hukuncin nan. Ka ji wani abu? Ka ji wata ta sake? Wanda wannan ra'ayin da yawa waɗanda suke abin nan cewa kaza kaza ba mutanen Sokoto ba ne. Kuma abin da ya bani mamaki, idan waƙiya inda hakun yadda akwai malamai a Sokoto, wani wanda yake can nesa wajen Sokoto, wanda yake wani Saudiya, wai wannan fatawa har Saudiya an ka je aka kai ta wa ga malaman Saudiya, wai su ba mu hukunci abin da za a yi a Sokoto. Nan lalacewa, don wannan lalacewa ne. Yanzu duk malaman da suke Sokoto shekaru aru aru suna karatu, kuma duniya ta sanar da iliminsu, ba su isa su yi fatawa ba, su ɗaukan ma kansu hukunci based on Qur'ani da sunna da abin da yake surrounding circumstances wanda ake zartar da hukunci, sai wani malami daga wata state ko daga wata ƙasa ya zo ya ce musu ya musu katsalandan. Nan shi ne a koda yaushe ina jinjina musu da wannan. Gwamna ya kira cewa ya so a yi magana, suka gaya mai wallahi wannan abin ya fi ƙarfinka. Idan ka ce kai katsalandan wannan ba wai abin nan ba, za ka jawo ma kanka ma har matsala ta siyasa. Mun ga abin da wani babban ɗan siyasa ya yi, da ya ga abin zai kosin ma mulkin shi, ai ya dawo ya yi retracting ɗin abin ga ko ya jaye magana ɗin. Wani ma basarake ko shi ya yi, an gwada mashi lalle darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi darajar shi. To don haka taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam taɓa addini ne. Kai ma malaman musulunci abin da suka tai, wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya tuba za a kashe shi, tuban shi zai amfane shi wajen Allah, Allah ba zai kama shi da zunubi ba, kuma za a kashe shi A yi kamar hukuncin wanda an kawa haddi. Annabi amma bai tuba ba, shi wanda bai tuba ba, ba a yi mashi likkafani, ba a yi mashi sallah, ba a binne shi a makabartar musulmi. Don haka ko da ya tuba, saboda gobe ne ya sake. Da wannan an bar shi sako-sako a cikin gidajenmu, a jami'o'inmu, a cikin birnin Sokoto, da ka ji wata kafira ko ita ta tashi ta yi magana ta ce incin kai ne ko wani kafiri ya ba abin nan freedom of expression ne. Amma ba Sokoto ba, ba Sokoto ba kan, sai dai wani gari can da suka ƙyale wani yana zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka jama'a, ni ina da wannan ra'ayi, lallai duk wanda irin wannan a ɗauki hukunci a kan shi, saboda shi al'amarin Najeriya, duk wanda aka ƙwara an ƙware shi. Lallai za a yi wannan, mu addini ne gaba gare mu fiye da komi. Musuluncin nan da ya zo da kiyaye abubuwa guda shida, abun farko da yake da daraja shine addini, kiyaye addini. Bayan addini sannan rayuwar ɗan adam. Kaga rayuwar ɗan adam bata kai addini ba, don ana iya kashe mutum don addini ya tsaye, don shi ne aka wajabta mi jihadi. Bayan addini, mun gane ko, sai kiyaye, muka ce rayuwa ta ɗan adam ko, sannan kiyaye nasaba ta ɗan adam. Mun gane, sai kiyaye hankali na ɗan adam, sai kiyaye abin nan mutunci na ɗan adam, sai kiyaye dukiya ta ɗan adam. Duka kowane based on mahimmancin shi. To amma mai mahimmanci na farko shine addini. Don haka kun ga wannan magana nan ba a kai ma hukuma ba, shi da kanshi ɗauki hukunci. Lallai mun san ƙa'ida da abin nan tsayawa ga hukunci domin kada a samu escalation na abin nan anaki shine a kai ma hukuma. Yanzu wace hukuma kenan? In Saudiya ne za mu ce yalle ya kamata, saboda akwai hukuma ta musulunci, regardless of su masu hukuma laifin abubuwan da suke yi, amma dai alal aƙalla suna zartar da hukuncin Allah. Sai mu ce lalle ne ya kamata. Amma nan kayan ka ji cewa magana ta lalace. Yanzu abin da ya faru yake faruwa a kwanan nan, mace ce fa aka kama fa, ana ce mata Elizabeth, 'yan sanda ce fa, ASP ce fa, ta sace yara 103, 103 a Sokoto, tare da taimakon wasu bara gurbi. An kai waɗannan yara a Jos, an kai waɗannan yara a Enugu, an kai waɗannan yara a Umuahia, kai kan babu inda ba a kai su ba. Yaro 103, cikin yaro 103 ɗin nan da har a sani na yaro 14 aka gani cikin 103. Wasu kan sun riga sun ɓace ɓat. Yanzu an yi gum, an ce kada a yi magana. Wai wani malami ma da ya zo ya yi magana a nan Utako, da ƙyar ya samu fita, sai da aka kama aka yi koyon shi. Wala muka ba mu haka. Mun faɗa yaro 103 ne Elizabeth ta sace a Sokoto tare da wasu, kuma hukuma ta sani, kuma har yanzu ba mu ga abin da aka yi ba. To yanzu ka duba wannan, ba abin da ya faru fa, ba abin da ya faru. Kuma a ƙarshe haka magana za ta yi ta tafiya har ta lalace. In ma aka ci gaba yanzu wasu za su zo, 'yan human rights su zo su shiga. Kun gani? Amma shi ita waccan Deborah da aka yi mata aikin gama, aikin gama ya gama. Yanzu sai dai wani turanci kenan. Kuma kun gane ko jama'a ko? To don haka jama'a, wannan shine hukunci na Allah. Addini ba a wasa gare shi. Jiya muke karatu a nan cewa Wallahi da mun sai da sahabban nan suka yi ƙoƙari suka jaye son kai da son rai, ba don ba su son ƴan uwansu ba, suka ga addinin nan ya kahu, da sako-sako addinin nan aka bar shi, da yanzu bai kawo gare mu. Ba mu san iyakat ƙwaƙwale da rayuwa da suka salwanta kafin addini ne ya kawo gare mu. To kuma dan ya kawo gare mu sai bakin wuta ya mutu a hannun bai kamata ba. Bai iyakacin abin nan, iyakacin ƙoƙarin mu ga mun kiyaye addinin nan, ko da ko rayuwar mu za ta fita. Wannan addini shine gatan mu, shine ɗaukakar mu, kamar da Sayyidina Umar yake cewa nahnu qaumun azilla a'azzana Allah bil Islam, fa mahma iftagaina al-izzata li ghairi dinillah azallana Allah. Mu mutane ne waɗanda ba kowa ba, Allah ya kawo mana musulunci, ya ɗaukaka mu da musulunci. Duk lokacin da muka nemi wani girma ba tare da musuluncin na mutu, Allah zai durƙusar da mu. Wannan shine lokacin da mu muka bar addinin mu, sai ya zamo ba mu da daraja, ba mu da ɗaukaka a wajen wa'annan. Amma lokacin da muke riƙe da addinin mu, muna da daraja. A da kafiri sai dai ya baka abin nan kazar shi ko me ce ka yanka, dan yana gudun in ya yanka ya zama ba za ka ci ba. Yanzu fa in ka ci oho, in baka ci ba oho. Yanzu ma mun ga wani kamfani masu yin wannan abin da mai kama da abin da aka ce naman alade ne, ya sunan shi? Akwai naman alade ciki. Eh? Ba shi ba, wani yana na cikin leda. Gala. Aka ce ana tsammanin akwai naman alade ciki, suka ce musulmi su sani ba hadansu suka yi ba. Wanda ke saya ya saya, wanda bai saya kada saya. Ku duba a kasuwa har sun isa su buɗe abin nan baki su yi wannan magana. Kuma har yanzu ha wasu lalatattun musulmi suna cin gala. Ni wallahi ba gala ba, ko mutum ni gani riƙe da gala wallahi zan tsane shi, balle ma gala. Ko gala ni gani riƙe da kai, ƙazantatta ma nake gani tun babu sai wannan magana ba. Kuma har yanzu ana samun musulmi masu, amma da sun faɗi wannan satin farko suka ga sales ɗinsu ya yi dropping by 70%. Da ce an ce sun dawo sun ba da ko haƙuri ko mi, wallahi ba abin da ya kamata a yi wasa ba ne. Yanzu wannan jaridar This Day, wallahi tun lokacin da aka yi suka yi wannan katun na annabi, ko research nake, ni gani wani cikin research ina ne browsing ni gani This Day, wallahi duk information ɗin da yake ciki na haƙura da shi, wallahi ban buƙata shi, ban karanta This Day. No matter how ban karanta ta, no matter information ɗin da yake cikin ta, wallahi ban karanta shi. Amma mutanen mu suna nan. Ni duk gidan wani babba da ni gani a sai in ce mai, ka san wannan jarida, ka sa a ba kawo maka ita. To da muna ɗaukar wannan permanent boycott na waɗannan abubuwan, wala da za ku ga sun ɗauki taitayinsu. Amma da mun yi ɗan lokaci sai shi kenan. Duk da tun wata nawa aka yi, mutanen suna nan da su ake kawo offices ɗinmu da mi da sauransu. To haka ya kamata mutum yana jin izza ga lokacin shi. Wallahi akwai wani research da nike, na yi ta nema, na yi ta nema, sai cikin This Day za a same shi. Duk inda ni je ni dawo, kuma paper ce zan kaddamar, duk inda ni je ni dawo za su yi linkin ɗina da This Day ɗin nan. Wallahi ni ƙi, na yi son in hasara wannan paper. To haka ya kamata mu ɗauka. Ba sauƙi ga al'amarin mutum shi wasa ga al'amarin addinin shi. Don haka jama'a, mu san cewa shi fa al'amari na addini yana da muhimmanci. Akwai hikima, akwai inda yake da sauƙi ka abin, akwai kuma inda bai kamata kai wasa da addini. In ma kai riƙe addinin ka gam, to wanda ba musulmi ba shi zai daraja ka akan sanin ka san daraja addinin ka. Allah ya sa mu dace. Don haka jama'a, dukkan waɗannan hadisan guda uku suna nuni akan cewa ana kashe wanda ya ridda a cikin musulunci, kuma ana bashi a tuba har na tsawon kwana 3. Kun gane ko? A kira mashi malamai kamar da muka gani a Sayyidina Abubakar ya aika ma Waɗanda suka yi ridda, ya aika musu Abdullahi ibn Abbas ya zauna da su domin ya dawo da su. Kuma in ya kai har rufe mutum za a yi a gidan yari, har a abin nan yan a ga a bashi ɗan lokaci, in ba haka ba kuma sai a kashe shi. Don haka kamar da muka ce har wa yau nan, wanda ya zagi Allah jama'a da wanda ya zagi annabi, wanda ya fi abin nan bala'i? Wanda ya zagi annabi, malaci haka ne? Wanda ya zagi Allah. Amma wanda ya zagi Allah idan ya tuba ana karɓar tuban shi. Kun gane? Amma wanda ya zagi annabi ba a karɓar tuban shi. Tuban shi daga Allah ne. Kun gane? Haka yake kamar mutum ya kashe ɗan ta'adda. Idan yanzu ya kashe mutane, bayan ya kashe mutane ya zo ya tuba, kun gane, an san specifically ba wai yana ta'addancin shi ba a san wanda ya kashe ba, amma ga shi lalle tabbas ya kashe wani, jinin wani yana hannu, ya koma daji sai ya dawo ya tuba, za a karɓi tuban shi. Allah ya karɓi tubanka mu abin nan, amma dai za mu kashe ka. Kun gane? Sai an kashe shi. Kun gane ko jama'a ko? Haka nan wanda haddi ya hau, yanzu haddi wanda ya zina ya taɓa aure, haddi ya hau shi, bayan ya tuba za a karɓi tuban shi? Allah zai karɓi tuban shi, amma dai shi me za a kashe shi. Wannan shine ka'ida ta abin nan. Hikimar da take ciki, malamai suka ce saboda haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani lokacin da Annabi yana raye ya yafe mashi, shi kuma wannan bayan mutuwar shi, bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine mutunta Annabi da ɗaukar fansa ga Annabi shine kashe shi. Wannan shine hukunci na musulunci. Wanda ya zagi Annabi ko ya tuba sai an kashe shi, amma wanda ya zagi Allah in ya tuba za a ƙyale shi da Allah. In Allah ya ga dama ya yafe mashi, in Allah ya ga dama shi azabtar da shi. Kamar da muka ce wannan ijma'i ne na malamai. Don haka jama'a ana samun ridda. Malamai sun kasafta hukuncin ridda daban-daban, wanda suke fita musulunci su yi ridda. Za ka samu wani ya yi ridda akan wani abu na musulunci yake musu, ya musulunci ya yi musun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba manzo ba ne, ba wani abu da ake ce masalla, sannan ba wani zakka, shika-shikan musulunci duk ƙarya ne. Mun gane ko? To wannan ita ridda ɗin nan, a wannan ana yi mashi hukuncin wanda hukuncin ridda, kuma kafiri ne. Kafiri ne, kuma za a zartar da hukuncin ridda wanda muka faɗa. Shine wanda ya me abin da ma ulima biddini fi dini bi zarura, abin da a ya musun shi ma bai ma kamata ba, shika-shikan musulunci, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne da sauran, wannan hukuncin ridda ake mashi. To sai na biyu, shi kuma ya fita musulunci wanda wasu abubuwa ne kana waɗanda yake da ɗan ƙaiƙayi a kansu, ya zo yana musunsu. Misali kamar irin 'yan bokon mu da ba su samu haske na musulunci ba, suka tafi boko, ko waɗannan tunane-tunanen mutanen yammacin duniya ya canza musu ƙwaƙwalwa. Kun gane ko jama'a? To wannan duk da cewa maganganun da suke faɗa kafirci ne, amma ba za a zartar musu hukuncin ridda ba sai bayan kawo hujja, an fahimci cewa a yanzu kuma girman kai ne da sauransu. Kun gane ko jama'a? Don haka sai kuma abubuwan da su suke ɓoye can ƙasa wanda sai mai ilimi ke iya ganewa. Yanzu kamar misali wannan hukuncin da muka kawo na cewa wanda ya zagi Allah in ya tuba ba a kashe shi, amma wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya tuba za a kashe shi. Kun ga hukunci ne mai nauyi wanda yake can ƙasa. To idan wani ya zo ya ce bai Bai yadda ba ko yana his doubt much, to ba za a zarta mashi hukuncin ridda ba. Don hukunci ne sai mai ilimi, sai an tsaya an gaya maka dalla dalla abubuwan da suke behind wannan, to ba za a abin nan naka ba. Kun gane ko? To amma wani ne kawai, malam Umar, akwai magana?
Amma duk murtad ne ko?
Murtad ne, kun gane ko? Amma shi wannan ridda ce ta confusion, ya samu confusion. Mun gane? To don haka zartar mashi da hukunci sai bayan an abin nan, sai an kawo hujja. Don haka za ku ga yanzu wannan yaran da suka zo kwanan nan, wannan yaron na Kano, cikin wannan kashi uku, cikin wani za a saka shi. Kun gane wannan nake nufi ko? Taimaka mashi da addu'a, baban shi mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai ne, jaraba ce ta duniya. Kowa da irin jarabar da kaddara da Allah ke kawo mashi. Amma baban shi mutumin kirki ne tudi ko dan shi ne. Yana da kyau iyaye su san irin abin da yaran su ke karanta, ba wai duk abin da, kamar da suke cewa duk abin da ya zo hannunka ka karanta kawai. A sai an tace, musamman wannan lokaci. Yanzu wannan waya din, ka duba tun waya bata watsa irin haka ba, irin littafan nan mutum ya samu wani littafi na wani philosopher na mi ya shige ta karatu, sai ya juya kwakwalwar shi. Don shi karatu jama'a nan da ya sace maka hankali. A yanzu lokacin da muna primary school, lokacin babu fina-finan Hausa ɗin nan, sai ya gani mata sun shige suna karatun irin wannan littafan na soyayya, sai ga kawai tana hawaye. Kuma ita da kanta ta san shirya wannan labarin an kai bai fa faru ba, amma gashi tana hawaye. Don haka littafi sace hankalin mutum ya kai. Don haka kada ka yadda yaron ka ya karanta komi. Duk abin da zai karanta ka tabbatar da ka gani, alal aƙalla ka yi kai ba in ma zai yi ka karanta littafin. Don wani littafi za ka ga farkon shi da tsakiyar shi da komi da ƙarshen shi duka yana da kyau, sai can za a ɗan saka wani bom a ɓoye. Kun gane? To don haka jama'a, shi wannan nace wannan yaron cikin wani ɓangare za mu sa shi, Malam Umar?
Na uku ne.
Eh?
Na uku ne, shubha ne.
Eh?
Shubha ne.
Shubha ce. Cikin abubuwan da yake inkari, da mi da mi yake inkari? Kana tuna?
To wanda na ji dai ban ji shi tare da bare haka.
Eh.
Amma ya kamar ainihin ma musulunci ma abun nan.
Ni fa na ganin na ɗaya ne fa.
Na ɗaya, akwai na kala na Kaduna kuma.
Saboda yana musun Eh?
Akwai wanda yake na Kaduna kuma.
Na Kaduna?
Eh, shi ne yake.
Ai shi nake nufi na Kaduna ɗin. Ai shi ne ɗan Kano ɗin ko?
Shi.
Eh?
In dai na Kaduna ne na farko ne.
Eh.
Shi ne Bala
Eh? Mubarak.
Mubarak ne.
Eh.
Ai,
To na farko ne. Ban so in faɗi sunan yaron ba, amma dai don ku gane ne. To na farko ne. Jama'a, har wa yau kamar da ridda kala uku ce, kamar da muka ambata, muka ce ta farko shine wanda ya musun abin da bai ma kamata a yi musun shi, wanda kowa ya san shi, leman ma ya san shi, shika-shikan musulunci, annabi manzon Allah ne da sauransu, shi ka wannan kafiri ne, hukuncin ridda gare shi. Sai na biyu wanda abu ne shubuha ce yake da ita, kun gane ko shi ridda ce amma za a kafa mashi hujja. Na uku ba shubuha, ƙarin shubuha ce, amma abin yana da nauyi ƙwarai, yana can ƙasa ƙasa, sai masu ilimi su ne irin waɗanda suke karanta littattafai, a kai su can a yi zurfi da su, wanda suke karanta littattafan philosophers. Kun gane? Ya fi na biyu ɗin. To ko shi ridda ce amma ko shi za a kawo mashi hujja. To kamar da ridda kala uku ce, ko kafirci kala biyu ne. Kafirci, akwai kafirci na wanda shi bai taɓa jin ƙamshin musulunci ba, haifaffen kafiri ne, wato ina ko da tashi kafiri ne. To shi hukuncin shi daban da hukuncin mai ridda. Sai na biyu wanda da musulmi ne ko kuma ya shiga musulunci ya koma kafirta, shi kuma hukuncin shi daban, shine wanda muka karanta a yau. Kun gane ko jama'a ko? To don haka kowane Kowane da irin hukuncin da ake bashi, kuma kowane ya kamata a bambanta domin a ga hujjar da za a zartan ma mutum a kai. A yanzu za ka samu wasu tunane-tunane waɗanda wai can suna cewa suna da alaƙa da musulunci. Yanzu kamar irin 'yan ƙadiyaniya da yake ba su son sunan ƙadiyaniya sai dai Ahmadiyya. Ahmad Qadiyani wani mutumin Indiya ne ko? Suna da asibitoci, har masallaci suna da a nan Central Area. Suna da kuɗi ƙwarai. Kano na san suna da babban asibiti 'yan Ahmadiyya. Cikin one of the FM nan Abuja akwai FM ɗin da ran Juma'a suna wa'azinsu. To wayannan 'yan Qadiyaniya, Majma'ul Fiqh na ƙungiyar ƙasashen musulmi na duniya sun yi ittifaki akan cewa ba musulmi ba ne, saboda walwale da su da 'yan shiyu'iyya suna walwale musulunci, alaɓa da sabara ne a harbi karsana suke. Suna nuna musulunci amma ga haƙiƙa ne walwale musulunci ne suke. Da su da 'yan baha'iyya, 'yan baha'iyya akwai su na sai dai ba su yawan 'yan ahmadiyya ba. Na san lokacin da ina rubutun masters ina, that was abin nan 2020, abin nan 2005, nan a Karimo, ba ma Karimo ba, ƙasa Idu, suna da headquarters su a nan. Akwai wani ma abin nan ko DIG ne ko AIG ina ko IG ko commissioner na wani daga cikin manyan sanda a lokacin member ɗinsu ne. To da sauransu na duniya suna alaƙantar da kansu da addini da musulunci, amma dai ni da na je in hira da su suka ce min to ana cewa su musulmi ne amma su ba su da alaƙa da musulunci, su addinin su daban fa. Kun gane? Su addinin su daban. 'Yan baha'iyya suna nan, idan ka je Idu, ka bi ta hanyar abin nan Kado, suna gefen ka na hagu, za ka gani da signboard ɗinsu ga aƙidunsu. Su ba su ma ɓoye aƙidunsu, ba irin 'yan ahmadiyya ba ne, ga aƙidunsu gashi gashi gashi, wasu abubuwa ma kusa sun yi kama da tsafi dai. To da su da 'yan masuniya, su kan masuniya aƙida ce ta a Yahudawa. Duk waɗannan aƙidun suna da alaƙa da Yahudanci fa. Dan Yahudawa su ba ƙaramin aiki suke yi ba na lalata addini, shekara da shekaru su yi wannan, su yi wannan, su yi wannan. Da 'yan shiyu'iyya dukkan su aƙidu ne waɗanda suna shiga musulunci domin su ɓata a abin nan musulunci. Kamar da muka ce 'yan su wannan baha'iya hadda abin da ya shafi a tsafi akwai cikin al'amarinsu. To duk irin waɗannan a su kafirai ne, kun gane, ba wai masu ridda ba ne, kafirai ne, ba musulmi ba ne, kuma hukuncin su ba hukuncin ridda ba, sai dai in wani yana cikin wani ya koma cikinsu. To shi kuma in yana cikin su yana cikin musulunci ya koma cikin su, shi zai zo ɓangare na biyu na ridda, na mi, na shubha ko kuma wani abu batacciya wanda ya yi nauyi ƙwaran gaske wanda akwai buƙata a yi musu bayani. Amma wannan aƙidun akwai su ƙwaran da gaske, kun gane ko? Ya kamata a makarantun ne a can farko farko a 80s, a malamanmu suna gaya muna 'yan ƙadiyaniya ɗin nan sun yi sun waton sun yi yawa, sun yi ƙarfi a cikin MSS. Sai daga baya Allah da aka samu aka yi ta fitar da su a cikin dai MSS, 'yan ƙadiyaniya. Aka littafansu suna nan da yawa, kuma in baka sani ba, ni na je headquarter ɗinsu a lokacin da nake wannan research ɗin, kusan duk wata aƙida wadda take alaƙanta kanta da musulunci sai da yanzu suna nan central area. Kuma in ka je a bari ma dai in ba faɗa abin nan irin taimakon da suka yi, dan ina online kawai ne ya tafi, kun gane ko? Amma lalle Cikin abin da ni fahimta da shi, suna da mu'amala mai kyau. Suna da mu'amala mai kyau. Asibiti suna ɗaukar nauyi. Na ce dai kada in ci gaba. To amma dai aƙida su bata da kyau. Allah ya sa mu dace. To ina ganin sai mu dakata a nan akan hukuncin ridda. In Allah ya ja kwanan mu, littafin da za mu shiga shine mai magana akan haddi daban-daban. Haddi na zina, wanda ya zina me haddin da za a yi mashi, haddi na ƙazafi, idan mutum ya wa wani ƙazafi me za a yi mashi, haddin sata, wanda ya sata me za a yi mashi, mun gane ko, da wanda ya sha giya me za a yi mashi, da kuma magana ladabtarsuwa, wanda shi kuma ba haddi ba ne, discretion ne na alƙali, wanda ya yi kaza a yi mashi kaza. Kun gane ko? Yanzu misali wanda ya sha totolin da wanda ya sha wiwi, shin za a yi mashi haddin giya ko kuma alƙali zai yi mashi ta'aziri? Kun gane ko? To kaga wannan discretion ne na alƙali. Wanda misali ya yi sata, amma satan nan bata kai ga abin nan ba, me ake ce mashi? Nisab. Sannan ƙila ba cikin hurumi ba ne, yanzu ba yanke mashi hannu za a yi ba. Me alƙali ya kamata shi ƙoƙari based on nashi discretion da basira da Allah ya bashi ya ɗauki hukunci? Kun gane ko jama'a ko? Wanda ba a yi da zartar da hukunci na cewa hukunci na zina bai haushe ba, shaidun nan huɗu ba su samu ba, uku sun samu amma guda bai samu ba, ko ga dukkan alamu gashi amma dai saboda ba a cika wannan sharuɗa ba, to meye alƙali ya kamata ya ɗaukan ma wannan? Domin Allah maɗaukakin sarki ya ce wala taqrabu zina, me ya alaƙa shi da zuwa gidan wanci? Kun gane ko? To wa'annan duka shine ake ce mata azir. Fatar Allah ya ƙara muna fahimta da basira, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Ya Allah ka ƙara mana lafiya ta jiki da ta aljihu da ta gari ya Ubangiji. Allah ka taimaki wannan ƙasa, wannan tsanance-tsanance ya Ubangiji da suke cikin wannan ƙasa, ya Allah ka kawo mana ɗauki, ya Allah ka kawo mana agaji ya Ubangiji. Allah duk mai nufin wannan ƙasa da shari da mugunya anniya, ya Allah ka maida abin shi ga kanshi. Ya Allah wannan bayi naka ne, kana son su mun sani ya Allah. Ya Allah ka tausaya ma bayanka, ya Allah ka tausaya ma bayanka. Allah ka taimake mu, ka taimake al'umman musulmi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.